Kamata mata su gane abinda namiji shi kullum yake auna mace da shi, yana auna mace da kamewa ne. Duk burge namiji da kike yi da waɗannan abubuwan da kike yin, ba zai yadda ya auro ki ya kawo ki gidansa a matsayin ki aifa masa 'ya'ya ba. Ba zai yadda ba, in dai namijin kamamme ne, yana da magabata kuma mai ilimi ne. Amma zai iya ganin kina rawa ya ki burge shi, a'a kina abu ya ji daɗi, a'a ya ma baki kyauta, a'a in ma fasikanci ne yayi fasikanci da ke, amma kuma bai yadda ke mutum bace. Kawai ya ɗauke ki kawai ke wato ke kawai wani abu ne kawai na titi, na kan titi kawai, ba ma'adani ba ne da za a ajiye a gida. Saboda haka mata su kama kansu, su san darajar da Allah ya musu. Allah ya girmama mace, ya girmama mace cikin kyautan da Allah yake yi na aihuwa. Allah ya fara gabatar da mace a farko saboda girmanta da matsayinta. Ya habu liman ya sha'u inasan wa ya habu liman ya sha'u zukura. Allah yana kyautan mace ga wanda ya ga dama. Ma'ana Allah ya ba wa mutum mace ma kyau, babban kyauta ne. Ba ga sai da tuna wannan matan Imran ba, Hannatu matan Imran, ta ce rabbi inni wada'tuha unsa, Allah mace na haifa. Allah ya ce wallahu a'lamu bima wada'at wa laysa dhakaru kal unsa wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'izuha bika wa zurriyyataha min ash-shaytanir rajim. Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasanan wa kafalaha Zakariya. Duk wani mutum da ka gan shi mai daraja a duniya, to yana alaka da wata mace mai daraja sosai. Waye ta kawo mana Annabi Muhammadu duniya? Mace ce, sayyidatu nisa'il alamin. Wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryam al-asra'u. Wa ta kawo annabawa duniya aka haife su? Waye mahaifiyar Annabi Isa? Mace ce. Har Allah yana ambatanta a Qur'ani a gurare da yawa, ita ce macen da aka yi ta ambatanta a Alƙur'ani. Maryam, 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 Maryam. Inna Allah astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Allah ya zaɓe ki, ya tsarkake ki, ya tsarkake ki cikin matan, ya zaɓe ki cikin matan talikai gabaki ɗaya. Mata ne. Saboda haka duk wani mutum da ka gan shi mai daraja, mai kuɗi ko mai mulki ko attajiri ko malami ko ƙasaitacce ko wani wanda ake buga misali da shi ko waliyi, ya samu albarkan wata mace ce wanda ta zama kamanniya, kintsatsiya, mai mutunci, sai ta aiko shi.